Assalamu alaikum masu sauraron mu. A yau mun zo muku da wani daddaɗan littafi mai tare da nishaɗantarwa, faɗakarwa, soyayya, tausayi da dai sauransu. Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat kashi na ɗaya. Tafiya take a hankali kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Lokaci zuwa lokaci tana share hawaye. Wata budurwa ce ta nufo ta tana faɗin, "Hafsat, Hafsat, don Allah ki saurare ni. Magana fa nake miki, kin wani share ni sai tafiya kike yi. Wai me haka? Ke baki san wasa ba ne?" Hafsat tsayawa ta yi tana hura hanci, sai hararta take yi ta ce, "To mai zaki bani da kike kira na? Ki fita harkata Salma, na faɗa miki in dai akan Kamis ne bana son wasa, amma ke kullum muna zuwa school sai kike tara student kuke tsokana ta. Menene laifina don na nuna kishina akan abun da nake so? Ko laifi ne in na nuna kulawata akan Kamis? Ko so kike nake zagin sa, ko kuma idan ya zo zance wurina na riƙa korar shi? Salma, kin san irin son da nake wa Kamis kuwa? Ba za ki gane ba ne, tunda ke Allah bai jarabce ki da ciwon so ba. Da a ce kin faɗa soyayya, wallahi da duk abin da nake yi ba za ki ji haushina ba, sai dai ma kike kwantar min da hankali idan kika ga ina wani abu akan soyayyar Kamis. Amma sai dai kike tara student kuna min dariya, wai ina son Kamis, shi kuma sai shegen miskilanci. To daga yau na gaji, ba zan iya ba Salma, na ce na gaji," ta faɗa da ƙarfi tana zubewa a ƙasa. Kuka take mai sosa zuciyar mai karatu. Salma kuwa tuni jikinta ya yi matuƙar sanyi ganin aminiyarta na kuka wanda daga jinsa ka san daga zuciyarta yake fitowa fili. Sunkuyawa ta yi ta tashi Hafsa, amma ta ƙi yarda. Zama ita ma ta yi tana share hawayen tausayin ƙawarta ta ce, "Aminiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban san ba kya jin daɗin abun da muke miki ba. Na ɗauka ke ma da wasa kika ce mana ba kya so, ashe da gaske kike. Don Allah ki yi haƙuri. Insha Allahu na daina tsokanar ki akan Kamis. Ki tashi mu tafi gida, kin ga rana sai dukar mu take yi. Hafsat, ki ci gaba da haƙuri, insha Allahu Kamis zai ke kula ki kamar yadda kowane saurayi yake yi wa budurwarsa. Kin ji ƙawata, kar ki damu, ki dage da addu'a, mahaƙurci mawadaci, don Allah Hafsat." Ɗagowa Hafsat ta yi ta ce, "Ba komai Salma, na san soyayyar Kamis ce ajalina, ban san me yasa yake dizga ni haka ba, kuma ba ni na je na ce ina son sa ba, shi ya zo har gidanmu ya ce yana so na, amma yanzu dan ya ga na kamu da ƙaunar shi yake wulaƙanta ni, ko zance ya zo sai dai Nuruddin ya yi magana amma shi baya yi. Shin da wanne zan ji Salma? Baki ji yadda zuciyata take zafi ba idan na tuna miskilanci irin na Kamis? Shi wane irin mutum ne? Shi ko a jerin miskilai na daban ne wallahi. Salma, an ce soyayya na canza miskilancin namiji, amma ban da Kamis. Shekarar mu 4 muna soyayya amma kullum jiya iya yau. Haba don Allah, idan na mishi magana sai ya ce wai soyayyar da yake min tafi wadda nake mishi. Idan da gaske ne maganar shi yake bani kulawa da lokacinsa mana, amma duk wannan babu. Don Allah Salma, ki taya ni da addu'a, Allah ya cire mini son Kamis a zuciyata, ko zan ji daɗin rayuwar duniya." Salma ta ce, "Insha Allahu zan taya ki, kin ji, kar ki damu. Zai so ki da zarar kun yi aure, ba shi kenan ba, tashi mu tafi gida." Hafsat ta miƙe kenan sai ga yayanta, da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "Subhanallah, ƙanwata lafiya? Me ya same ki? Waye ya taɓa mini ke a school ɗin nan?" Hafsat jin muryar yayan nata mai share mata kukanta ya sa ta ƙara sakin wani kukan mai cin rai. Da sauri ya ƙaraso ya ce, "Wai lafiya ƙanwata? Ki yi mini bayani mana, kin ji, kin san kukanki barazana ne ga zuciyata. Zo nan na ji waye ya taɓa ki." Da sauri Hafsat ta bar jikin Salma ta faɗa jikin yayan nata, rungume ta yayi yana jin duk ya rasa natsuwar shi, shi kukanta na damunsa. Ɗago ta yayi ya ce, "Ƙanwata, wai waye ya taɓa ki?" Hafsat ta sake komawa jikinsa tana kuka, cikin kuka ta ce, "Yayi, tsokana ta suke a school." Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, mu je gida mu yi magana tukuna sai ki tafi gidanku." "To," Hafsat ta ce. Salma ta ce, "To Hafsat, kayan rigima, ga jakarki, dama wa zai iya rarrashin ki? Ai sai dai yaya Habib. Shi zai iya, ku gaida gida." Nan ta fice abunta. Yaya Habib ya ce, "Ƙanwata, don Allah ki daina kukan nan, ba na jin daɗi. Mu je gida, yanzu haka na san baki ci abinci ba ko? Mu je na baki abinci." Hafsat turo baki gaba ta yi kamar za ta sake sakin wani kukan ta ce, "Yaya." "Na'am," ya amsa ya ce, "Ya aka yi ne Hafsina?" Sake turo baki ta yi ta ce, "Ni dai yunwa nake ji, ban ci komai ba na taho school." Amina kira na yo gaba, mu je wajen mama, na san yanzu ta gama girki ko? Yaya Habib ya ce, "To mu je, shiga mota mu tafi." Zagayawa ya buɗe mata ta shige.
Ta shige tukuna shi ma ya dawo mazaunin direba ya shige suka nufi gida. Unguwar Kabugawa suka shiga. Wani gida na ga Yaya Habib ya yi parking, ya yi hon, mai gadi ya buɗe mishi ya shiga. Fitowa suka yi a tare. Hafsat ta fito ta ce, "Baba mai gadi, barka da rana." Baba mai gadi cikin farin ciki ya ce, "Yauwa Hafsatan Habib, daga ina kuke haka?" Murmushi ta yi ta ce, "Daga school muke." Baba mai gadi ya ce, "Masha Allah." Ciki suka shiga da sallama ɗauke a bakinsu. Amsawa aka yi, wata mata ce zaune a falo, tana ganin su ta ce, "A'a, lale da Hafsisi, daga school ɗin kuke kuka yo nan ko kuma mai ikon naki ne ya ɗauko ki ne?" Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Mama, ba fa shi ya ɗauko ni ba, a hanya ya gani shine ya ce zai rage mini hanya, na ce mu zo na ci abinci, dama yunwa nake ji." ‘Yar dariya Yaya Habib ya ce, "Kai mama, Hafsat ce nake iko da ita?" Mama ta ce, "Eh to gaskiya aka faɗa ai, ka faɗa mini kaf a family ɗin nan maganar wa Hafsat take ji sama da taka, ko iyayenta ba ta jin maganar su sama da taka, shine kake wani borin kunya, to ku fice min a falo ko kuma ku koma naka." Yaya Habib ya ce, "Ai ka ji zance a wajen mama, Allah ya baki haƙuri, daga zuwan mu sai ki kore mu, ko ruwa baki ba mu ma." Mama ta ce, "Eh, ku fitar min a falo maza, kar ku ɗumama mini falo da warin zufa." Baki Hafsat ta sake ta ce, "Kai mama, abin har da cin fuska kuma." Yaya Habib, zo mu yi tafiyar mu tunda mama na korar mu. Ta kama hannun shi. Murmushi Yaya Habib yayi ya ce, "Ƙanwata, mu tafi mu bar mata falon, mu je nawa sai mu zauna a can." Mama ta ce, "Allah ya raka taki gona jarirai." Dariya Hafsat ta yi ta ce, "Shikenan mama, mun shige ciki abun mu tunda ba kya son mu taya ki fira." Jan hannunta Yaya Habibu yayi suka shiga sashensa. Hafsat ta kwanta akan kujera tana faɗin, "Wash yaya, na gaji, cire min takalmi kaji." Harara Yaya Habibu ya mata ya ce, "Ke fa na ga alama in kika ganni komai sai na miki saboda kin maida ni mai aikin ki ko?" Hafsat ta ce, "Haba yaya, please cire min mana." Murmushi Yaya Habibu yayi ya ce, "Allah dai ya shirye ki Hafsina." Dariya ita ma ta yi ta ce, "Amin yayana." Cire mata takalmin yayi tukuna ya zauna kusa da ita ya ce, "Yauwa, ɗazu da kike kuka me aka miki ne haka?" Ai kamar jira take yi ta fashe da kuka. Rintsa ido Yaya Habibu yayi, a rayuwar shi ya tsani ya ji kukan Hafsat, idan tana kuka har ƙoƙon zuciyarsa yake jin ta. Yaya Habib tashi yayi ya zo inda take, ya ɗago ta ya rungumo ta, sai da ta yi mai isar ta tukuna ta soma ajiyar zuciya akai akai kamar an dake ta. Yaya Habib ya ce, "Ƙanwata, kin san bana son kukan nan naki, shine kike yi ko? Ki faɗa min meye damuwarki, waye ya taɓa mini ke? Ko kuma don baki ɗauke ni abokin shawara ba ne shine ina tambayar ki kina mini kuka?" Ɗagowa ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, a duk duniyar nan bani da abokin shawara da ya kai ka, babu mai fahimta ta sama da kai. Na taya zan ɓoye maka abun da ke damuna? Ina yin kuka ne don na samu damar faɗa maka abun da ke ci min tuwo a ƙwarya." Yaya Habib ya ce, "Ina jin ki, faɗa min ƙanwata, me ke damun ki?" Share hawaye ta yi, wasu suka sake biyo kan kuncinta. Haƙura ta yi da goge hawayen, ta bar su suna zarya ta ce, "Yaya, me yasa Kamisu baya so na kamar yadda nake son shi? Ko bai san darajar soyayya ba ne? Ya zo ya ɗana mini son shi a zuciyata kuma ya bar ni ina ta jinya. Meye laifina don na nuna mishi so na tsakani da Allah? Yaya Kamis ko zance ya zo wajena baya magana, sai dai Nuruddin muke fira da shi. Idan na mishi magana ya ce wai soyayyar da yake min ta fi wadda nake mishi. Sai na ce mishi to in haka ne me yasa baya nuna mini kulawa a matsayina na wacce zai aura? Sai ya ce mini wai baya so muna nuna soyayya ta yi yawa. Shi ya bar tashi ne sai bayan mun yi aure zan ga soyayya. To yaya, dama soyayyar gidan aure ta fi wacce lokacin kana budurwa ne?" Yaya Habib kuwa ran shi ne ya yi mugun ɓaci jin yadda ɗan uwan shi yake wa ƙanwar tashi mafi soyuwa a zuciyar shi. A duk familin su babu wadda yake so kamar Hafsat, amma Kamis yana raina mata hankali. Haka ake soyayya? Hafsat jin Yaya Habib ya yi shiru ta ɗago kai, ganin ta yi ya kafe ta da ido ba ko ƙiftawa. Fuskar shi ta shafa ta ce, "Yaya, ka yi shiru." Da sauri Yaya Habib ya dawo daga tunanin da yake ya ce, "Ba komai ƙanwata, ki yi haƙuri, insha Allah in dai kuka yi aure zan nuna miki soyayya kamar Shah Rukh Khan, hakan za ku ke soyayya." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Da gaske Yaya Kamis zai nuna min soyayya irin ta Shah Rukh Khan?"
Yaya Habib ya ce, "Sosai ma kuwa, ke dai ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ki, kin ji ƙanwata, ki daina saka damuwa a ranki, kin ji ‘yar uwata." Kwanciya ta yi a cinyar Yaya Habib suka ci gaba da hira. Dama haka take idan ta zo gidan mama ba ruwanta, tun tana jaririya Yaya Habib ke mata komai har ta girma. Ba su ɗauki lokaci ba suna fira ba, Hafsat barci ya yi awon gaba da ita. Yaya Habib kallonta yake cikin tausayi, cikin tausayawa hankalin cikin tausayin halin da take ciki. Ji yayi hawaye na bin kuncinsa. Sharewa yayi ya ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri, na so na baki farin ciki wanda babu algus a cikinsa. Na so a ce ni ne zan aure ki ba Kamis ba, amma sai dai ƙaddara ta riga fata, shi ne wanda ya fara bayyana miki soyayyar shi. Gashi yanzu wata rana dole mu rabu, ki koma ƙarƙashin wani da zama ba ni ba. Amma ba komai, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare ki. Abar ƙaunata Hafsat, ina son ki, ina ƙaunar ki, tun kina cikin zani nake son ki. Na so a ce ni ne wanda zai aure ki. Na so a ce ni ne wanda zai aure ki, da kin ga kulawa ta musamman."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda za ki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono. Wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar, za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani: +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma, za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya. Ku ci gaba da yi mana subscribe, like, comment da kuma sharing. Mun gode da jimirin sauraro.